Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zakari yake cewa, kawu shi ne za ka mare ni? An mare ka ɗin ko za ka rama? Wai shin Zakari me kake son zama kai kam a rayuwarka? A ina ka gado wannan halin ne? Wallahi mahaifinka ba shi da wannan baƙar halayyar taka. Haka ma mahaifiyarku. Girma kake kullum amma halin yara da rashin sanin ya kamata ya kasa barinka. Ba ka son gamawa da duniya, kana son gamawa da duniya lafiya kuwa? Cikin harzuƙowa Abba ya ce, ya za a dake ni sannan a hana ni kuka? Ya za ku zauna ku ƙulla munafuncin auren min da yarinya sannan a ce ba zan yi magana ba? Jidda dai ni na haifi abata ba wani ya haifa min ba. Wallahi yaya ka yi maza ka saka ya sakar min yarinya. Ba shi ne niyyar bawa ba kuma ba zan ba shi ba. In ko ba haka ba wallahi sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba. Kawu Sirajo zai yi magana Uncle Yahaya ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, ka ga kawu bar shi. Ni ma zan ba shi amsa daidai da tashi. Domin yaya bai cancanci kowace irin girmamawa ba a gare ni yanzu. Yaya, a wannan karon ba zan maka shiru ba. Kamar yadda na saba, ka yi min dukkan abin da zuciyarka ta faɗa maka daidai ne. Sai dai kuma ka sani wannan auren ya yi ƙulluwar da insha Allahu mutuwa ce kawai za ta raba shi. Duk kuma abin da ka ga za ka min, ga fili ga mai doki nan. Ko kunyar Allah ba ka ji? Ka sai da yarinya a kan kuɗi, ka dawo kana hura hancin ‘yarka ce? Don wannan wallahi saidawa ne tunda bata san ka je ka ci bashinsa ba. Ƙila ma ko sisi bata ci a ciki ba. Duka Abba ya kai mai Uncle Yahaya amma sai Kawu Sirajo ya janye Uncle Yahayan yana faɗin, ka ga yaya bar sa mu je kawai. Wannan ma kaɗai ta ishe shi ya je ya nema wa masu kuɗi kuɗinsu. Ƙiri-ƙiri Abba ya shiga mulmulo ashariya yana naka ma Uncle Yahaya da tabbatar masa da sai ya yi da na sani kuma aure ne sai ya raba shi. Ba don wajen babu kowa ba kam da sun tara 'yan kallo ba na wasa ba. A gida kam Jidda duk sai ta yi wani sukuku, duk tsokanar da su Anty Nafisa ke mata ba ta kula ba. Da yake ba taro za a yi ba, ba ta yi wani kwalliya ba. Ta dai yi wanka ta saka sabon ɗinkinta. Zaune take a ɗakinsu ta zuba tagumi tana tunanin rayuwa. Wai ita ce aka ɗaura ma aure sau biyu cikin shekara ɗaya? Rayuwa kenan mai tafiya da jarabawa. Duk da ba taro za a yi ba gidan nasu ya ɗan cika da maƙwabta. Ko da 'yan ɗaurin aure ma suka dawo sai aka yi ta buɗe-buɗe. Waɗanda ma ba su shigo ma ba suka shishigo suna ma Umma Allah ya sanya alkhairi. Bayan su Uncle Yahaya sun gama cin abinci suka shiga tattauna batun Abba da yanda za su ɓullo masa. Ana cikin wannan magana sai ga 'yan sanda sun zo tafiya da Uncle Yahaya. Abba ya kai ƙararsa akan ya aurar masa da yarinya ba tare da sanin shi ba. Wannan lamari kam ya girgiza kawunansu sosai. Ba tare da an bari su Umma da ke cikin gida sun sani ba. Uncle Yahaya da su Kawu Biliya suka bi 'yan sanda station. A can ma suka iske Abba a ofis ɗin DPO. Jin da DPO ya yi zance ne na family sai ya yi nufin sulhunta su a ofis ɗinsa. Amma sai Abba ya ce sam bai amince ba, shi dai kawai a kira Sheikh Aliyu yanzun nan ya sakar masa ‘yarsa. Su Kawu Sirajo kuma suka ce bai isa ba, ya yi kaɗan. Nan fa rikici ya harzuƙe sosai. Babu wanda Abba yake hara sai Uncle Yahaya, yayin da kuma yake datsa ma su kawu dukkan maganar da ta zo bakinsa. Har dare suna station ana abu ɗaya. Su kansu police ɗin yau dukkan aikinsu ya tsaya, rikicin su Abba ya ɗauke hankalin kowa. Shi DPO jin mijin da yarinyar ta aura ya saka shi ƙin goya ma Abba baya. Don a ganinsa babu wani mutumin kirki da zai ce baya buƙatar haɗa jini da Malam Abdulra'uf Maina a ƙasar nan. Musamman ma a ce ɗansa Sheikh Aliyu ne mijin. Shi ya sa ma ya ƙi amincewa a kira Sheikh Aliyun. Don a ganinsa zubar da ƙima ne ga Abban. Da dai DPO ya ga kansa na neman ɗaukar zafi sai kawai ya ma yaronsa inkiya da ya nemo masa maganin barci a lemo ko ruwa. Babu daɗewa kuwa ya kawo lemo, Abba kawai aka ba. Ganin hakan ya saka Abba kuma yin faɗa irin an girmama sa ɗin nan, dandanan ya fara zuƙar lemo yana kumfar baki. Ba a wani ja dogon lokaci ba ya kife a teburin ya hau barci.
A wajen babu wanda bai sauke ajiyar zuciya ba kafin su Uncle Yahaya su shiga yi ma DPO godiya. Ai babu godiya a tsakaninmu domin wannan yi ma kai ne. Na fahimci Alhaji baya tare da hankalinsa yanzu. Wane uba ne mai mutunci Allah zai masa wannan ni'imar ya bijire? Shekaran jiya muka gama makamancin irin case ɗin nan naku. Shi ma uban baya son yara mata, ya watsar da su, uwarsu na ta wahala da su. Sai yanzu cikin 'ya'yan wata ta auri mai arziki, shi ne ya dawo zai ma uwar fin ƙarfi. Ita ko ta ce sam bai isa ba. Rikici dai ya kawo su har nan, wato shawarar da zan ba ku shi ne ku samu likitan da zai ta danƙara masa allura. Ku samu likitan da zai ta danƙara masa allurar barci daga nan har ta tare gidan mijinta. Dan bai ma kamata ku bari gidan malam su ji wannan shirmen nasa ba wallahi. Ko don ku nema wa 'yarku mutunci. Lokacin da zai dawo hayyacinsa, rikicinsa da wancan Alhajin ma ya isa ya ɗauke hankalinsa. 100% sun gamsu da shawarar DPO, don haka suka yi ta zuba masa godiya da fatan gamawa da duniya lafiya. Kafin 'yan sanda su yi kama-kamar Abba suka kai shi mota. Har gida su Uncle Yahaya suka kai Abba, Hajiya Hindu za ta yi musu hauka. Suka taka mata birki akan bai da lafiya ne, likita zai zo ya dinga duba shi. Su Uncle Yahaya ba su faɗa ma kowa halin da ake ciki ba har Umma, don ba sa son ɓata musu farin cikinsu. Washegari ma suka hau Sirajo suka juya bayan sun ma Jidda nasiha mai ratsa jiki. A kan ta zauna lafiya da mijinta da abokiyar zamanta, don a wannan auren suna kyautata mata zaton alkhairi da samun kwanciyar hankali mai ɗorewa har abadan insha Allah. Ta dai sha kuka sosai. Su 'yar Wayya dai a nan aka bar su, don su fa da shirin gyara 'yarsu Jidda suka zo. Don haka tun a washegarin ɗaurin aure suka fara gyara Jiddo don Uncle lungu da saƙo. Don su duk zaton su Jidda ta rasa budurcinta a aurenta na farko. Ita kuma da yake ba yawan surutu ne da ita ba, ta kasa faɗa ma kowa babu abin da ya shiga tsakaninta da Alhaji Garba. Sai dai a gefe kuma Umma da ta san halayen yaranta kaf, tuni ta fahimci Jiddarta har yanzu budurwa ce. Umma na mamakin rashin zuwan Abba gidan, har ma ta kasa haƙuri. Har ma ta kasa haƙuri ta tambayi Uncle Yahaya, shi ne ya ce mata ba shi da lafiya. Tsakanin mata da miji sai Allah, duk sai ta damu kanta kuwa, har ma ta matsa a kan za ta duba shi. Amma Uncle Yahaya ya ba ta shawarar ta yi zamanta. Daga baya kuma sai ya ga ya dace su je ɗin ko don kau da hankalin mutane. Gaba ɗayansu gidan da iyalan Uncle Yahaya suka rankaya duba Abba. Duk da ma sun iske yana barci, Hajiya Hindu sai cika take tana batsewa. Babu wanda ya bi ta kanta a cikinsu in ban da Balu da ta yi ta yanka mata habaici. Ita da Gajiram. Sai da Umma ta tsawatar musu da harshen Kanuri. Duk dariyar da ke cin Zara da Walida ba su yi ba, don wannan ba tarbiyyarsu ba ce. Saka kansu a hurumin manya. Tun suna ƙanana Umma ba ta taɓa ba su damar cin zarafin Hajiya Hindu ko mata rashin kunya, ko da kuskure ka yi hakan kuwa ranar za ka ci uwarka wajen Ummi. Tsakanin su Umma da su Khalifa kuwa babu ko gaisuwa, hasali ma ɗauke kansu suka yi suna ci gaba da kallon ball ɗinsu. Da hayaniya da ihu kamar ba su ga su Umma ba. Sun manta ubansu na kwance. Su ma su Jidda babu wanda ya shiga harkar yaran. Gara ma Umma ta musu magana suka wani basar da ita. Kuma sarai sun san matsayinta a gunsu, ita ma daga nan sai ta yi shiru. Kuma Hajiya Hindu na ji da kallon su amma ba ta tsawatar musu ba. Ba su wani daɗe ba suka taho, kuma ko a hanya Umma hana kowa maganar su ta yi, balle a samu na saka zuciya ɓacin rai. Maimunatu dai ta kuma kwantar da hankalinta a gaban jama'a da mijinta. Amma in har tana ita kaɗai takan sha kukanta ta ƙoshi. Kullum kuma addu'arta shi ne Allah ya ƙara mata dangana da juriya, ya kuma ba su zaman lafiya da amarya. Ko a ranar ɗaurin aure da kanta ta shirya Aliyu, shi kam yana ta saka mata albarka da kuma nuna mata tsantsar ƙaunar da yake mata. Amma yana fita saboda kiran da Malam Mustapha ke masa a waya, sai ta rushe da kuka, shi kenan yau mijinta ya zama nasu su biyu. Komansa yanzu sai ta raba da wata. Zama suka yi suna lallashinta da mata nasiha mai ratsa jiki, hakan ne ya saka mata jin sanyi a ranta. Ko ba komai 'yan uwan mijinta suna ƙaunarta. Su Hassana da suka zo sai suka yi turus ganin su Anty Ruƙayya a gidan. Hakan ne ya saka suka kama kansu. Suna a gidan har su Aliyu suka koma daga ɗaurin aure, nan fa suka shiga masa addu'ar Allah ya sanya alkhairi da fatan zaman lafiya.
Dukkan wani zumuɗi ya danne abinsa a zuciya yanda ran matarsa ba zai sosu ba. Dan daga ƙarshe ma ya ja abarsa suka shige ɗakinsa. Ya hau lallashi, dan ya kula ta sha kuka, idonta kawai sun isa shaida. Hakan da ya mata sai ya sake bata nutsuwa har ta ɗan saki jikinta ma. Har dare su Anty Siyama na gidan, har ma da sauran 'yan uwansu da matan yayyensu da suka yi ta zuwa daga baya. Wasa-wasa dai sai suka sha wani ɗan ƙaramin shagali a cikin gida, wanda kowa yake ba wa Maimunatu kulawa da nasiha tare da fatan zaman lafiya. Ba kuma su munana amarya ko ƙinta ba ko sau ɗaya a gabanta. Kowa dai na faɗa mata ta riƙe girmanta, shi ne mutuncinta ga miji, ga abokiyar zamanta har ma da su danginsa. Aliyu kam tuni ya bar musu gidan da ya ga sun fara cika, bai dawo ba sai dare. A kuma lokacin yake jin ya kamata ko da a waya ne ya ji muryar Jidda, don yanzu dai haƙƙinta ya riga da ya rataya a wuyansa, duk da bata tare ba. Amma ko kaɗan bai bari wannan tunani ya yi tasiri a ransa ba, da har zai hana shi ba wa matarsa kulawa, domin a fuska bai nuna mata yana tunanin Jidda ba ne. Sai ma ita da take ta yawan sako sunan Jidda a hirarta, har ma ta tambayi lambarta. Kwanciyarsa ya gyara yana kallon ta. Maimun, ƙanwar nan taki ba ban yi zaton tana riƙe ma waya ba gaskiya. Haba dai yaya, me yasa? Ban sani ba ni ma, sai dai ina ga daga gidansu ne suka hana ta. Kin san wayoyin ne yanzu suna da tasu illar su ma, shi yasa wasu iyayen kan hana yaran su riƙewa har sai sun yi aure. Haka ne kuma, ni kam ban ga laifinsu ba. Duk da hakan ba shi ne zai tsare maka yaro ba, amma to yanzu dai ya kamata a bar ta ta riƙe. Insha Allahu zan yi ƙoƙari a saya mata ko da ƙarama ce kafin abubuwa su warware, don a tsakanin nan ba ni da wani isasshen kuɗi Maimun. Ina ga aikin nan da aka bani naki zan koma na karɓa. Dama gani nai nauyin zai min yawa, kuma daidai gwargwado dai sana'ar magungunan nan tana riƙe mu. Ga wadda Adil ke mana a Saudiyya. To amma yanzu nauyi ya ƙaru, ina ga sai na haɗa da aikin nan ko don na samu damar sauke nauyinku. Yaya, ba zan ce maka a'a ba, amma zan saka lamarin cikin addu'a. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. To amin matata. Aliyu ya magana yana jawo ta jikinsa ya rungume. Alhaji Garba baya gari, don haka bai san wainar da ake toyawa ba akan auren Jidda. Matarsa kuwa ko da wasa bata sanar masa ba ko a waya. Duk da ita kuwa tana jin komai a wajen Hajiya Hindu. Har ma rashin lafiyar Abba da Hajiya Hindu bata san sirrin ba sai da Hajiya Deluwa ta ji. Washegari da yamma liƙis Abba ya farka, sai dai jikinsa duk babu wani ƙarfi. Ganin ya farka, Hajiya Hindu ta kira Uncle Yahaya kamar yadda ya buƙata. Uncle Yahaya na jin haka ya kira Dr. Abbas Doguwa akan ya je, Abba ya farka. Dr. Abbas ƙwararren likita ne a asibitin Aminu Kano wanda DPO ya haɗa su Uncle Yahaya da shi. Yana jin shirin da suka yi akan Abba sai ya canza musu shawara akan ba za a masa allurar barci ba, don za ta iya cutar da shi, zai dai bi wata hanyar ya tsara shi. Wannan dalili ne ya sa ko da Dr. Abbas ya je duba Abba sai ya sanar masa jininsa ya kai ƙarshen hawa. A zahiri kuma jinin Abba ya hau ƙololuwa. Dr. Abbas ya ƙara da faɗin, Alhaji, in har kai wani hayaniya zuciyarka za ta iya bugawa, kuma komai zai iya faruwa, mutuwa ko mummunan ciwon da ya fi wanda kake ciki yanzu. Don haka ka huta a gida tsawon kwana 10 mu gani. Ko da wane ne ya zo neman ka a ce ba ka nan, idan kuma ka amince ina da inda zan kai ka ka huta. Da hanzari Abba ya ce, Dakta, ka kai ni ko ma ina ne. Hakan ne kawai zai sa na tsira daga Alhaji Garba, don shi kaɗai ya isa ya sa ni baƙuntar kabari yau yau ɗin nan. To shi kenan Alhaji, babu damuwa, Allah ya ƙara lafiya. Wannan dabara ta likita ita ce ta saka aka samu damar killace Abba waje guda domin a samu Jidda ta tare gidan mijinta. A washegarin ɗaurin aure Aliyu bai samu shigowa wajen Jidda ba saboda zazzaɓi da amai da Maimuna ta yi ta fama da shi. Sai da aka maida ta asibiti aka ƙara mata ruwa sannan ta ɗan samu ƙarfi-ƙarfi. Kwana 2 da ɗaurin auren ya kira Uncle Yahaya ya sanar masa zai zo. Don haka Uncle Yahaya shi ma ya je ya sanar ma Jidda da ke shan gyara ita ma. A gida kuma ya saka Maman Sadiq ta shirya wa Malam Aliyu abin tarba, duk da ya ce zuwan dare zai yi. Da taimakon Maimuna da ke fama da kanta ta shirya, don yanzu ta riga da ta shagwaɓa shi da komai sai an masa. Ya yi matuƙar yin kyau cikin boil blue Mai duhu sosai, haka ma hularsa blue, sai takalmi baƙi. Sosai Maimunatu ta zazzage masa turaruka har sai da ya ƙwace yana faɗin, "Malama, ya ishe ki haka. So kike ki karya min tattalin arzikin turare ne?" Cikin dariya Maimuna ta ce, "Haba dai yaya. Ya da saurin karaya haka? In dai turare ne za mu saka maka a lefe ni da ƙanwata Jidda. Ka san fa mu maza na haɗa lefe, to mu ne za mu haɗa maka wannan karon. Tsabar kai ɗin ɗan gatanmu ne." "A'a, ba dai ta wajena da gaske. To kin ga, ƙara zazzaga min kawai." Ya magana yana miƙa mata kwalaben turarukansa. Dariya sosai Maimuna ta sanya masa, "O ni yaya, ashe dama malamai sun iya sambati su ma." Murmushi ya har haƙoransa na bayyana, ya damƙi hannunta yana matsawa yanda za ta ji zafi. "Sake faɗa na ji." "Wayyo yaya, Allah da zafi, idan ka tsinke hannun ma ga wanda zai ma girki a gidan nan. Dan ƙanwata ma ba za ta maka ba." "Ahab yarinya, ba sai na je na auro Nana Hafsat ba. Ba dama kullum sai ta min message na soyayya safe da yamma ba, duk da na ce mata mata na biyu, ta ce ko uku ne za ta zo a ta huɗu dan tsabar ƙaunar da take min." Cikin haɗe fuska Maimunatu ta ce, "Bazazzage za ka zama kenan. To Allah ka ma faɗa mata ta kiyaye ka. Kai ɗin mijin mace biyu ne kacal insha Allahu, dan na ji su ya Burra har suna yaɗawa a gidan Alhaji Khalil mai mota da ka je duba 'yarsa Islam cewa za ka auri Hafsat ɗin. Dama dai shiru na maka na ga gaske ne." Hannu ya kai zai kuma damƙo ta, da gudu ta yi baya tana faɗin, "Wallahi ka tafi, ƙanwata na jiran ka, in ba haka ba na kira ta na ce kar ta baka ruwa mai sanyi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.